Ba mu san me kuka hango kuma menene dalilin da yasa kuke, ko kuma akwai wani abun da kuka hango kuke so ku yi akai ba.
To jama'a, assalamu alaikum. Dalilin zuwan mu ziyara gurin almajirai ba komai ba ne yasa muka kawo ziyara wannan gurin almajirai, saboda yan uwa ne, kuma yanda muka tsinci kanmu a ƙasanmu. Wannan misali yanda suke nan, ma'aifa ba sa kusa, watakila ma da ka samu wani maraya ne aka turo shi almajiranci, in ba an zo ana jan kunnen su ba, yanayin da aka tsinci kai, to yaro zai ga yunwan cikinsa ya kai ya je taɓa kayan wani, wanda shi an turo shi don tarbiyya, to zai zama kuma ya je yana taɓa kayan wani. Muka to mu a matsayin mu na ƙungiyar Azama Youth Development Foundation, kar mu bar su a baya, saboda ai ƙungiya ce wanda take wayar da kan al'umma, take kuma kore abubuwa na zaman banza.
To a dalilin haka, a wani akwai abubuwan da kuka ke faruwa ko kuma ana samun makamanta kuka bar ku magance su ba?
Eh, to a dalilin wannan abu mun ga da yawa zaka je ka samu yanzu misali yaro ya dan fara dalilin yunwa ya fara irin harkan bola jari, ya shiga nan ya shiga nan, sai kai matakin da yaro an je an kama shi an kai shi gaban hukuma. Wanda akwai wata rana da raina bai daɗi ba, wanda an kama yaro ne ƙarami ya je ya cire abubuwan jikin mota, har an kai ga ana walakanta shi gaban hukuma, wanda kuma yaro ne bai wuce shekara 14 zuwa 13 ba. To abun in ka gan shi abun takaici.
Kuma kaga daga wannan watakila ake fara.
Daga wannan kuma kaga yaro zai iya fara, tunda ya fara jin daɗin ɗaukan abu. To misali an tambaye shi nawa ka sai da wannan kayan, ya ce na je na sai da su 19,000. To yanzu ka kaddara wanda ya ji daɗin 19,000, to nan gaba kaga zai ɗaukan abun 50,000, 60,000 gaba ba ruwansa.
Eh. Saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
To saƙona ga ƙarshe na al'umma shine wayannan almajirai namu duk ƴaƴanmu ne, ƙannenmu ne, saboda kada ya zama kai ka zo kai kana gani ka yi tarbiyyar ɗanka ɗaya ko ƴaƴanka biyu. To in al'umma wannan ka zo ka ba ƴan uwa, ƴaƴan yara da masu tasowa da sauransu tarbiyya, wanda kuma iya ƙoƙarin da za ka yi, misali kamar mu yanzu ƙungiyar Azama da muka yunkura dan abin da ya sa yana daga cikin ɗaya ma insha Allah ko abin da muka fidda wani tsari, tsarin da muka fidda shi kuma zai dan dangance su, misali kamar dan koyar da wasu sana'o'i da kuma dan nuna yanayin abubuwan rayuwa, wanda misali wani zai koyi sana'a, wani kuma in aka ce mara koyi sana'a ma ba zai yi ba. Da da ka kera abu sai ka ce to wane ga lokacin karatunka, ga lokacin da ya kamata ka fita ka je ka sayar dan ka taimaka kanka. To shine muna fata, muna kira ga 'yan uwa gaba ɗaya, wanda wa'annan duk almajirai namu ne, ba 'ya'yanmu ne, ƙannenmu da sauransu. Muna kira ga dukkan mai hali ya zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, ƙarfi da ƙarfe don mu taimaka wa al'ummar namu insha Allah.